Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da muka yi tsokaci akan al'amuran da suka shafi canje-canje da akan samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati da kuma muhimman kalubaloli ko kuma nasarorin da gwamnatin ke samu dangane da aiwatar da waɗansu manufofinta wanda bisa ga tsari ake fatar za su bunƙasa rayuwar al'umma ta Najeriya. Akan samu tsokaci akan al'amuran suka shafi tsaro, sha'anin yaƙi da cin hanci, rashawa, matsalolin mulki da kuma na siyasa. A yau muna tare da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda tare da shi za mu yi tsokaci akan waɗannan muhimman abubuwa, amma za mu mai da hankalinmu akan sha'anin da ya shafi kwaramniya ko rigingimun da ya kaure a Najeriya dangane da sabon ƙudurin doka da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa 'yan majalisar ƙasar Najeriya da burin za a amfani da dokar gurin kawo canji ko gyare-gyare ko kuma inganta sha'anin tattara haraji a Najeriya. Tun farko sai da ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya suka ƙalubalanci wannan ƙuduri na doka, kafin kuma Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima suka yi tsokaci tare da nazari, kuma suka ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara cewa a janye wannan ƙudurin doka domin a samu lokaci da zarafin ƙara tuntuɓa da yin tsokacin da zai kai ga kawar da cece kuce ko rigingimun da aka ga ta kaure a Najeriya, yayin da waɗansu ɓangarori ke ganin cewa za a ƙware su idan aka amince da wannan ƙudurin. Amma a lokacin ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin cewa lallai ƙudurin nan sai ya kai ga majalisa. Duk wanda ke da bayani ko shawara da zai ba da, sai a je wurin da majalisa ke aikinta na amincewa da dokoki a ba da bahasi domin a yi matsayi. To, ga dukkan alamu wannan matsayi na Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai yi wa al'ummar Najeriya da dama daɗi ba, domin suna ganin cewa akwai wata manufa da za a amfani da ita gurin amincewa da wannan ƙudurin dokar ba tare da samun wata hamayya a majalisa ba. Kamar da ce, muna tare da gwamnan jihar Nasarawa, kuma ɗaya da cikin gwamnonin da suka yi wannan zama a lokacin da Majalisar Koli ta Tattalin Arzikin Najeriya ta nuna a janye wannan ƙudurin. Gwamna, ko za mu iya sanin dalilanku da ya saya kuka nemi shugaban ƙasa tun farko ya jaye wannan ƙudurin doka da ya tura majalisa, wanda rashin tura ta, rashin janyewa ya kusa raba kan 'yan Najeriya da masu goyon baya da waɗanda ba sa goyon baya? Kusan ma an yi matsayi kamar mafi yawan 'yan ƙasa, saboda suna tare da wakilansu, ba su yadda da wannan ƙuduri na dokar ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko dai, kamar inda ka faɗi, mu gwamnonin Arewa lokacin da muka zauna Kaduna, mu muka ɗauki wannan matsayi da shi shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya tura zuwa majalisar tarayya. Da muka ɗauka muka duba, sai muka ga akwai waɗansu abubuwa waɗanda za su zama masu amfani ga Najeriya baki ɗaya. Amma kuma akwai wasu abubuwa da suke da illa, amma illan ya fi ƙarfi a Arewa. To sai muka ce mu an zaɓe mu ne saboda kare mutuncin Arewa da kare kuma jama'an Arewa. Saboda haka tun da mun ga wannan abu zai iya zama babban illa ga Najeriya baki ɗaya, amma kuma zai fi zafi a Arewa, to muna ba da shawara shugaban ƙasa ya dawo da wannan dokan, mu zo mu sake dubawa tukuna, mu faɗi abubuwan da suka dame mu, mu faɗi abubuwan da za su zama illa, kuma sai mu gaya mishi. To kuma yawancin mu fa da muke maganar nan ba wai kawai mutane ne wanda ba su da wani ilimin abin ba. Mun nunar mishi a cikinmu akwai waɗanda suka yi minista, a cikinmu akwai wanda suka yi manya-manya, suka zama shugabannin manya-manyan kamfanoni, wanda wannan a dokan da ake faɗi mu ne dama masu biyan, masu tarawa gwamnati, mu ba gwamnati, ba masu karɓa ba. To saboda haka muka ce mishi don haka mun ga illa a ciki. Muka ce ɗaya daga cikin manyan illolinta shine, kaga kamar yanzu ka yi maganan ita majalisan economy na ƙasa, wanda Shi mataimakin shugaban ƙasa ma shine yake shugabantin wannan. Ba a ma kawo mata ta duba ba. To kuma a wannan majalisan za ka samu akwai shi mataimakin shugaban ƙasa shine yake shugabanta, akwai minista na planning Bagudu, akwai minista na finance Yomi Adu, akwai minista na FCT, akwai kuma gwamnonin nan guda 36 baki ɗaya. To sannan akwai GMD na NNPC, duk muna cikin wannan, akwai minista na agriculture. Amma duk ba a taɓa kawo mana ma mun duba ba, sai kawai muka ji abu yana majalisa. To shine muka ce akwai damuwa. Don haka shugaban ƙasa mai girma ya yi haƙuri. Ba wai mun ce gaba ɗaya abin ba shi da kyau ba, amma akwai wurare da akwai illa, ya yi haƙuri ya kawo mu zo mu duba. To sai muka ga ba a ɗauki shawarar namu ba. Daga nan aka kawo maganan zuwa a wannan National Executive Council, Economic Council, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa yake nan. Aka tsaya kuma aka yi ta maganganu aka yi komi da komi. Daga nan kowa ya ɗauka an ce aka yadda cewa sake ko tura shi shugaban ƙasa ya janye. To a lokacin ne ya magana, lokacin ne ya ce a'a, shi yana ganin ba zai janye ba, duk wanda yake da damuwa ya ɗauki damuwan ya kai wajen National Assembly. To kuma abin da muka yi kenan. Tun da ya ce a kai National Assembly, to shine mu muka fara kaiwa National Assembly, muka kira 'ya'yanmu da suke wajen, muka nuna musu wa'annan irin illolin. Akwai wanda suka saurara suka ji, akwai wanda ba saurara ba. Dama ba za a iya zama duka ɗaya ba. To saboda haka mun kuma nuna godiyanmu ga waɗanda suka saurare mu, domin mun tafaɗi illolin daban-daban daban da suke ciki. Kuma zan iya cewa da kai ɗaya daga cikin manyan illolin shine yanzu haka akwai abin da ake kira haraji na VAT, VAT. Wannan haraji na VAT, yanzu duk abin da ka saya to akwai wannan VAT 7.5% akwai 7.5% daga cikin ɗari ko na kuɗin da ka biya za a ɗauki wannan kuɗi da za ka sake ƙarawa akan wannan a ba a gwamnatin tarayya. To idan aka ba gwamnatin tarayya, za ta ɗauki wannan kuɗin ta zo da shi lokacin da ake raba kuɗaɗe na ƙasa baki ɗaya. Garin da aka tara wannan kuɗin su za su cire kashi 20 daga cikin ɗari. Gwamnatin tarayya za ta cire 30 daga cikin ɗari. Sauran jihohi kuma gaba ɗaya za a raba musu kashi 50. To abin da ake ciki kenan yanzu. To sai aka ce a'a, yanzu za a cire wannan daga ciki gaba ɗaya. A ce duk jihar da ta tara za ta cire 60 daga cikin ɗari tukuna. Sannan gwamnatin tarayya ta cire 20 kawai, sannan sauran jihohi kuma gaba ɗaya raba musu 20. To kaga wannan sai muka duba yaya ake tara wannan kuɗin ne. Akwai maganganu da dama da mutane suka yi ta yi a social media wanda ba su ma da fahimtar inda ake tara wannan kuɗi.
Eh, amma su kuma wasu 'yan majalisar da ke goyon bayan wannan tsarin, wannan ƙudurin doka, da waɗansu 'yan ƙasa masu goyon bayan wannan ƙudurin doka suna cewa kamar ku ne gwamnoni ba ku fahimci dokar ba, kamar kun yi azarɓaɓin yanke shawara tun kafin ma ku karanci dokokin, ku fahimce su kafin ku aiwatar da matsayinku.
To bari gaya maka yawancinsu abin da suke faɗi. Yawancinsu abin da suke faɗi shine to idan aka yi haƙuri aka tara, arewa ma kuɗin da za ta samu ya fi ma abin da take samu yau. Ka gane? Wayansu su abin da ake ruɗan su kenan da shi, saboda ba su da ilimin abin. Ba su da ilimin abin gaba ɗaya. Saboda haka idan aka kawo musu tebur aka nuna musu, to abin da ba ku sani ba, abin da yanzu na ga wani tebur da aka nuna jiya cewa misali jihar Nasarawa abin da take samu yanzu da jiha da local government da me tana samun kamar biliyan 7, amma idan aka zo aka yi aka kare za a samu biliyan 9. Ko jihar Lagos yanzu abin da take samu kamar biliyan 70, amma idan aka zo aka gama aka tara aka yi komi da komi, jihar Lagos za ta samu biliyan 102, za ta samu ƙarin biliyan 32. Ka gane? To haka na gansu an jera, wani ne wannan tebur din a social media, ko gaskiya ne ko ƙarya ne wannan ruwansu. To ba abin da ya dame ni ba kenan. Mutumin bai taɓa tunanin ku wanda ake ce muku za a samu ƙarin kuɗin nan, daga ina ne kuɗin zai zo? Kamfanoni ne za su ƙara wannan kuɗin su bayar? A'a. Talaka ne da yake sayan abu yau da kullum shine zai kawo wannan kuɗin? A'a. Su gwamnati su ne za su kawo wannan kuɗin? A'a. To shi yasa na ce maka mutane suna magana ma ba su ma da ilimin abin. To sai su nemi wayanda suke da ilimin abin su gaya musu.
Kamar wani abu ne da na taba gani, ko magana jari ce ake kira, da muna yara. Shi ne aka zo aka fara, sai aka ce to wani mutum ne ya tafi, ba shi da ilimin shi musulunci, ba shi da komi, ya je yana tawa mutane wani ƙauye sallah, kuma bai iya ma karatun addini ba, bai iya komai ba, yana musu sallah, yana musu sallan shi kullum kullum kullum. Shikenan, rannan sai kawai aka zo wani babban malami ya zo gari, sai ya bi shi sallah, sai ya je ai bai iya sallah ba, ai ma bai iya abin da yake faɗi ba. Yau malami ya ce, "A wannan fa mutumin bai sa abin da yake ba, ku kuna bin shi sallah." Sai ya ce bai sani ba, ya ce bai sani ba. Ya ce to ya za a yi? Sai aka ce to shikenan. Shi kuma ya ce ya sani. Sai aka ce to a zo a taru a yi competition a nuna. Ya zo da manyan littattafan shi, su Ahalari, su wane ne, su manyan Kur'ani, hadisai ne, Sahih Buhari, Muslim da sauransu. Sai wancan malami ya ce mishi, a'a, me na tara manyan, wancan mutum ya ce, me na tara manyan manyan littattafai, ai mu yi ta dalla dalla kawai a nan. Sai ya sa hannu a ƙasa ya ja wani ɗan layi haka, sai ya ce, wannan menene? Mutumin ya ce ra, ya ce a'a. Ya ce ba, ya ce a'a. Ya ce nu'ara, ya ce a'a. Sai ya ce menene wannan? Sai ya ce a to in baka sani ba a gaya maka. Sai ya ce to faɗi ba. Sai ya ce ai shaidan tsayuwan wata kenan ranar farko ran da ta tsaya. Haka ne. Mutane kuma da yake kauyawa ne, dama jahilai ne, sai suka ce eh, ai ko haka ne. Shikenan, sai aka hau wancan da duka, aka ce ashe shine maras ilimi. To abin da yake faruwa kenan yanzu. So mutane ne wanda ba su da ilimin abin, ka gane? Idan aka zo aka dan nuna musu wani abu, ai za su rinka samun kuɗi. To sun taɓa tambaya in za a samu kuɗi ta ina kuɗin zai fito? Sai su tambayi mutane wanda da masu biya ne. Ko ni na yi MD na African Petroleum, a lokacin mu muke tara ma gwamnati VAT. Na yi MD na Dangote Sugar, a lokacin mu muke tara ma gwamnati VAT. Na yi so duka tun da mun yi wannan, sai ku tambaya ya ake tara VAT ɗin nan ne, ta ina kuɗin yake zuwa? Yau idan kofin ruwan nan ana sayar da shi naira 20 ne, ran da aka ƙara VAT sannan zai zama ran 23 ko 25. Mutumin kudu da yake da aiki da sauransu zai iya biya? Eh. Mutumin arewa da yake da kila ma bashi da naira 20 ɗin da zai saya yau zai iya biya? To ya bar shan ruwa kenan. To su ne dole sai ka je foundation tukuna na abin, ka ma fahimci me ya damuwan. Wani sai ya ce maka ai ana yi ma duk a taimaki arewa ne. To mun ce mun gode, ba mu son taimakon. Mu ne za a taimaka ko? Eh, to mun gode Allah, to ba mu son taimakon, a bar mu inda muke yau. Domin kana so da ka taimaki mutum, ai sai ya ce yana son taimakon ko? To saboda haka mutane ne wanda ba su da ilimin abin, tunda an ga yana da ƙaramin ilimi sai a ruɗe shi. In ba haka ba, duk masu maganan din cewa abin shine zai taimaki arewa, to su zo su sami irinmu su gaya mana ga hanyar da zai taimaki arewa, ga hanyar da zai taimaki arewa, ga hanyar da zai taimaki arewa. To sai mu to abin da muka tambaya kenan. Mu ba mun kushe aikin da suke yi ba ne, cewa kawai muka yi ku janye wannan maganan, ku zauna tukuna mu fahimci abin. Shikenan fa abin da muka faɗi. To shine ya zama damuwa a ƙasa.
To amma ku ya kuka ji cewa ku majalisa ce wadda kundin tsarin mulkin Najeriya ta san da ku, majalisar koli tattalin arziki, kuma shi shugaban ƙasar nan shine, of course, ba shakka shine shugaba mai cikakken iko, amma kuma ba shi ke jagorancin majalisa ba, mataimakinsa ne ke jagoranci ko da ko a madadinsa ne. To idan wakilinka ya aiwatar da abu, ya zartar da abu, kuma ka ƙi ka bi abun nan, shin me yake nufi? Cewa kai ba mai jin magana ba ne, ko a iliminka ya fi na duk majalisar, cewa kai kasan abun da ke daidai su ba su sani ba? Sannan idan haka ne, wani mataki za ku ɗauka domin kada a ci gaba da ganin cewa gwamnatin tana rarrabuwa tsakaninta?
To maganar rarrabuwan gwamnati, kasan ran da muka yi meeting ɗinmu na gwamnonin arewa, ni na fara tasowa na zo, suka gayyace ni. Sun gayyace ni ne saboda aikin gona da muke mu a jihar Nasarawa, muna noma. So mun fara girbe shinkafan da aikin muke noma. Mun ɗauki hekta wajen 10,000 da muke yi, amma yanzu mun yi 2,000, muna girbe wannan 2,000. Sai suka gayyace ni wannan. To na zo wannan hiran, sai wannan maganan ya taso. Tambayan farko da ya mun, sai ya ce da ni, me yasa ku gwamnonin arewa kuke faɗa da shugaban ƙasa? Ya ce mashi faɗa? Ya ce akan me? Akan maganan wannan VAT da kuka yi. Na ce aha, to shine irin maganan da kake faɗi yanzu. Na ce ai ko ba za a ce muna faɗa da shi mutumin da mu muka kawo shi ba. Mutumin nan Vote ɗin da ya samu gaba ɗaya miliyan 8 ne da wani abu. Miliyan 5 da wani abu daga cikin vote ɗin nan mu Arewa mu muka bashi shi. Su kudu gaba ɗaya ko miliyan 4 ba su bashi ba, miliyan 3 suka bashi da wani abu. To kuwa mutumin da ka bashi irin wannan vote, ai ko ba za ka ce ba naka ba ne. Ai muna da 'yan Arewa a wajen. Muna da 'yan Arewa guda biyu da suka fito suna neman wannan zaɓe da shi, amma ba mu ba su ba, shi aka baiwa. To amma dan mutum naka ne kuma yana jam'iyya ɗaya da kai, kuma dan kana son shi, in ka ga abu da zai zama damuwa ga mutanenka, ka ce ba za ka fito ka faɗi ba, to ka cuci mutanenka, kuma rantsuwan da kai za ka kare mutuncinsu ba ka kare mutuncinsu ba. Don haka ba maganar rarrabuwan gwamnati ba ne. Dama shi democracy, shi demokradiyya ɗin da kake ganin shi, abu ne da za ka zauna da kai da naka na cikinka, da abokin gabanka, da abokin faɗanka, da masoyanka, da menene, ku tsaya ku fahimci juna. Abin da aka ga ya fi dacewa sai a yi. Shi ne ma'anan wannan ma demokradiyya ɗin gaba ɗaya.
To amma dai ga dukkan alamu shugaban ƙasa ya nuna cewa ya fi ƙarfin kusan kowa kenan, tun da ya dage cewa ba zai janye wannan ƙudurin ba, sai dai a je majalisa a dire shi, ko?
To in ya faɗi haka bai fi ƙarfin kowa ba, tun da majalisan ita za ta yi. Inda ya fi ƙarfin kowa da sai ya ce to dokan shi kenan, doka ya zauna. Amma tun da yake ya ce a kai ta majalisa, ai kaga shi ma ya nuna cewa shi ma ya yarda da demokradiyya. So a kai majalisa, a je a zauna a majalisa a yi. To idan aka je majalisan in yayi nasara, to mu dai mun faɗi namu damuwan. In bai yi nasara ba kuma Allah ya gani mun faɗi namu damuwan kaji.
To anya kun zauna da 'yan majalisar nan kowace jiha, kun tattauna da wakilan al'umma, ko kuwa a'a a jam'iyyance aka yi wannan zaman? Domin tun sana wannan maganganun suka yi ta tasowa, wasu 'yan majalisa suna cewa gwamnonin su ma ba su kira su su gaya musu ga abin da suke so su yi ba. Sannan kuma wasu suna cewa a ai koma ba gwamnoni ba, dan majalisa ya kamata ya je wurin waɗanda suka zaɓe shi ya ce akwai fa magana da ta kawo cece ku ce akan kaza da kaza da kaza, ni wakilin ku ne, me kuke so na yi, wani matsayi za mu ɗauka? Sai ɗan majalisa shi musu bayani dalla dalla menene ƙudurin doka yake nufi, ta ina zai amfane su, ta ina kuma zai cutar da su, in har zai cutar da su, domin su yi matsayi. To in ba a samu yin wannan tsarin ba, ba ganin kamar baragada ce kawai ake yi ba, amma yi wa al'ummar ko talakawan Arewa ko talakawan ƙasa adalci na cewa a ji ra'ayinsu kafin a aiwatar da wannan dokar ba?
Eh to, ba za a ce ba a zauna da 'yan majalisa ba. An zauna da shugabannin 'yan majalisa. Yawancin gwamnonin da muka naɗa su je su zauna da wayannan, an sun zauna da su. Amma zan baka misali kamar da ni. Ni a jiha na ina da senators guda uku. Dukansu uku ba ɗan fati ɗina saboda irin rikicewan da muka samu a zaɓen da ya wuce. Muna da 'yan majalisar tarayya guda biyar. Guda uku nawa ne, guda biyu na wani jam'iyya ne. To amma duk waɗannan mutane takwas da kake gani, dukkansu takwas ɗin, da 'yan sanata guda uku da 'yan majalisar tarayya guda abin nan, dukkansu takwas na zauna da su, na yi hira da su, na gaya musu wannan damuwan namu, kuma duk sun fahimta. Kuma akwai gwamnoni da yawa daga Arewa da na san suka zauna. To amma akwai wasu wanda ba su zauna ba. Ka san ɗaya daga cikin ma maganan shine fahimtan damuwan namu. In saboda Allah za a faɗi, ba kowa ma ya fahimci damuwan namu ba, ko a cikin gwamnonin. Saboda haka ko a cikin gwamnoni sai an tsaya an yi wa mutum misali da damuwan wa'yansu. Shi yasa yawancin mutanen da suke ta magana a kan a janye abin, a rushe shi, a yi menene, yawanci za a ga ba su fahimce shi ba. So shi yasa na ga yana da kyau shi shugaban ƙasa, inda ni ne shi, da zan yi kyau in janye ma abin tukuna. In na janye sai a zauna ma a samu fahimta. Su wayanda suke cewa wannan abu yana da kyau, su zo su gaya wa duniya cewa yana da kyau. Wayanda suke cewa ga damuwanmu, mu faɗi damuwanmu, su ce a to damuwanka kar ka damu, ai gashi kaza da kaza da kaza. Don ina ganin doka da ake cewa zai gyara tattalin arzikin ƙasa, kuma ga majalisa da tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya ba a taɓa zama ma da su a ce musu ga abin da muke so mu yi ba. To kaga an fara samun tukuna damuwa a wajen. To ko dan wannan dalilin kawai Ya kamata a ce an janye. Domin a wannan waje, kamar inda na ce da kai, akwai waɗansu daga cikinsu waɗanda suna daga cikin waɗanda suke fito da wannan doka. To kaga bai daidai ba, ana tare da su kullum, sannan su sun san abin da yake faruwa ba su faɗi ba, sannan kuma a zo a zauna tare a yi irin wannan. To wayannan su ne damuwan da ake da shi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Zan gaya maka wani abu ɗaya da ni gaskiya yake ɗan damuna. Saboda yawancin mutane ba su fahimci menene ma wannan harajin ba. Sun ɗauka 'yan arewa 'yan cin moriya ne kawai, ba ku ci ma zaune. 'Yan arewa ci ma zaune ne kawai, ba su san inda ake tara wannan kuɗi ba, ba su san menene da ake ba, suna so kawai su zauna su kwashi kuɗi kyauta. Ka gane? Wayansu suna da wannan irin mentality, wannan kuskure ne, babban kuskure na jahilci ma. Wa yake tara wannan kuɗin ne? 'Yan arewa ne. 'Yan arewa suna daga cikin masu tara wannan kuɗi. Yau in ka ɗauki telefon ɗinka ka yi amfani da shi, za ka biya VAT. Yau ka tafi kasuwa ka sayi biredi, ka biya VAT. Yau ka sayi buhun siminti, ka biya VAT. Yau in ka tashi ka sayi mai, ka biya VAT. Yau duk wani abu da kake gani, su kansu a majalisa, na ba su misali yau. Ya ce ku kanku a majalisa, kowannen ku ya sayi mota na naira miliyan 150. Ko? Ku 'yan majalisan arewa kun fi 'yan majalisan kudu yawa. Kowane ɗaya daga cikin ku ya biya VAT, saboda haka arewa ta biya VAT fiye da kudu. Na fara baku ku misalin kanku tukuna. Suka yi shiru suna kallo na. Na ce saboda haka shi VAT ɗin nan inda ake tara shi kenan. Menene damuwan shi, shi VAT ɗin nan? Damuwan shi shine a garin da kamfanin da take tarawa, a garin da ta yi rejista, a garin ake biyan shi. Saboda haka idan zan ɗauki, zan baka misali da kamfanin BUA. Kamfanin mai gidana Abdulsalam BUA, kamfani ne da aka yi rejista ɗinta a Lagos. Saboda haka kamfanin BUA yana da kamfanin manya-manyan kamfanin siminti. Akwai ɗaya a Edo, akwai ɗaya a Sokoto. Amma shi kamfanin an yi rejista ɗin shi ne a Lagos. Saboda haka duka haraji da ya tara a wayannan kamfanonin guda biyu a Lagos zai biya shi. Kaji? Bari in ba kamfanin Dangote. Don kar BUA ya ce na ba da misali da shi kawai. Kamfanin Dangote yana da kamfanonin siminti yanzu manya-manya, wanda ɗaya shi ne ma ya fi kowane kamfani girma kila a Afirka, Obajana, tana jihan Kogi ne. Ɗaya. Na biyu yana jihan Ogun ne, Ibeshe. Na uku yana jihan Edo ne. Na huɗu yana jihan Benue ne. Ka gane? Amma kamfanin Dangote an yi registration ɗin shi a Lagos ne. Saboda haka in ya tashi biyan VAT a Lagos zai biya.
Duk da kuwa ana amfani da simintin nan kusan kowane ɓangare na
Kowane ɓangare na Najeriya. To bari mu baka wanda zai fi ta maka da hankali. Kamfanin da ya fi kowane kamfani yin shuga locally a Nigeria, ba murzawa ba, ba refinery ba, wanda ya fi yin suga daga foundation shine kamfanin Savannah Sugar Company da yake Numan. Ok? Kamfanin Savannah Sugar Company da yake Numan yana ƙarƙashin kamfanin Dangote Sugar Refinery ne da yake Lagos. Saboda haka da rake da za a yi a Numan, da murza raken da za a yi a Numan, da sugan da za a fitar da shi daga Numan, da kasuwan da za a sayar da shi yana tsakanin Adamawa, Gombe, Bauchi, Yobe, Borno, kila ya zo Kano, duk a nan za a saye shi. Amma VAT ɗin shi a Lagos za a biya. Da menene? Don registration na wannan kamfani a Lagos ne. Waɗannan su ne damuwan da muke cewa ta yaya za a ɗauki kuma 60% na wannan kuɗi a ba Lagos, su wa'annan su mutu. Jihar Nasarawa, kamfanin da ya fi kowace noman shinkafa, Olam, yana jihar Nasarawa ne. Hanya kullum na gyara sai sun lalata hanya, motocinsu da suke kwasan abin nan. Amma registration na wannan kamfani Olam a Lagos yake.
Saboda haka a ce kuma za a sake ɗaukan 60% na wannan a ba Lagos. To da suka ga mun fahimci abin, mu ne masu koya wa mutane wannan magana, sai suka ce a'a, to ba haka ba ne, a za a biya shi a inda za a raba 60%, wannan kashi 60 ɗin daga cikin 100 za a raba daga inda aka yi amfani da kayan, shine consumption, da kuma inda aka tara kuɗin, shine Lagos. Kaga dai Lagos ɗin ba tsira ba kenan. To saboda haka za a raba biyu yanzu. Ka gane? A jihar Nasarawa ka san yanzu muna ta buɗe kamfanoni masu ma'adinai, ma'adinai, ma'adinai. Satin da ya wuce na buɗe na Kuza tin mining and processing, ana kiran kamfanin Matrix. Wannan kamfani Matrix, registration ɗin shi na Abuja ne. Yanzu biggest tin operation ɗin shi da yake aikin kuza a jihar Nasarawa ne. In ya tashi biyan aikin da yake a jihar, a Abuja za a biya VAT ɗin shi, Abuja za a biya. To kana samun Abuja da suna samun 20 daga cikin 100 na wannan abin nan ɗin. Ta ce bai ishe ta ba, tana son 60 ne daga cikin 100. To anya wannan abu akwai adalci a ciki? A ce mutum zai koma ya zauna hankalin shi ya kwanta ya yi bacci, in kuma kana wakiltar mutane ne da gaske, a ce akwai wani na nan yana nan wanda zai zo ya iya nunar mun cewa a'a, ai wannan abu yana da kyau a gare ka, kuma in karɓa? Duk ilimi na, duk experience da na samu, duk wannan ya zama banza. Kaji to maganan da muke kenan, amma muna yi ne ba tare da faɗa da wani ba. Ba maganan faɗa ba ne, ba maganan shi yasa yanzu na baka misali na Abuja ma da Nasarawa. Ba maganan faɗa ake tsakanin kudu da arewa ba, a'a, magana ne na adalcin abin. Sun aka yi haka aka ɗauki kashi 60 ɗin nan, ba a yi mana adalci ba. Amma kamar yadda wani ya kira ni ya zazzage ni ya magana, ya ce ko ina so ko ba na so zai yiwu, to shikenan. Ko in ya yiwu ɗin, ba zai nuna cewa mu dai ba mu faɗi gaskiyarmu ba, kuma duniya ba ta san cewa mun faɗi gaskiyarmu ba. Kuma za mu ci gaba da magana da mutanenmu cewa wannan abu ba a yi shi daidai ba. Ku masu yin doka ma, in ba ku da ilimi ne, ku ku zo mu koya muku ilimin yaya ma ake wannan VAT ɗin, ya ake collection ɗin shi. Gaskiyar maganan kenan.
Yanzu bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba, tun da har an fara maka gatse cewar ko ka so ko baka so ba za a yi wannan dokar, sai mu duba shin ta wace hanya ce za a iya a yi wannan dokar. Shin za a bi tsari ne da demokuraɗiyya ta gabatar, ko a'a za a amfani da shugabannin 'yan majalisa ne waɗanda ake ganin dama an ɗora su ne su yi abun da suke so, ko da wakilan al'umma ba su yadda ba? Shirin Canji da Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya da gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. Sai a dakace mu.
Mai kallo, mun shirya kalle-kalle don mai kallo ya sha kallo. Ka san idan mai son kallo ya samu abin kallo, ana nuna masa abin kallo, yana kallo, yana jin daɗin kallar kale-kalen kallo a tashar da kowa yake kallon abin kallo a cikin kayan kallo. Mai kallo, a nan ne zaka ga mai kallo ya nutsu yana kallon kallon abin kallon kayan kallon kallo. Kai mai kallon mai kallon, daga ka kalli mai kallon zaka ga yana shauƙin kallon daga abin da yake kallo a cikin kayan kallon da ke kallo na abin kallo a tashar mai kallo Farin Wata sha kallo. Mai kallo, kalle kallon kallo ya samu ga mai kallo a dan mai kallo, katun na yara dan su kallo, so mai suka dan masoya su sha kallo, shiri da ya shafi lafiya dan mai kallo, shirin al'adu, shiri dan masu fikira dan mai kallo, ga shirin kaza a kurki dan samun sana'a dogaro da kai dan mai kallo. Mai kallo, wannan tanadin kalle kallon kallo na tashar kallon mai kallo Farin Wata sha kallo. Kana a fagen wasanni muna da shirin mutiki taka, yadda 'yan wasa suke zari zuga a rariya a saka osi ƙwallo ta taɓa raga.
To madalla, shirin Canji daga gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Kafin mu je hutun rabin lokaci, wani ya maka gatse yana cewa ko ka so ko baka so ba za a aiwatar da wannan dokar, kamar majalisa za ta amince da shi. Shin majalisa ce za ta amince, ko kuwa akwai hanyar Da shugaban ƙasa da mukarrabansa da suka asasa wannan ƙudurin dokar za su iya aiwatar da ita. Amsa mafi sauƙi da za ta zo ga bakin ɗan ƙasa shine, tunda har shugaban ƙasa ya kai ta majalisa, ya nuna cewar ba zai iya aiwatar da dokar ba sai majalisa ta amince. To idan majalisa mafi yawan mambobin da ke cikinta gwamnoninsu ba su yarda da wannan ƙudurin doka, domin duka 'yan majalisar zartarwa na tattalin arzikin Najeriya gwamnoni ne, kuma ba mu ji labari mu dai da ke waje cewa akwai wani gwamna da ya kalubalanci wannan matsayin da majalisar ta cimma cewa a janye wannan ƙudurin doka domin a duba shi, a ba da damar a tofa albarkacin baki kafin a miƙa ma majalisa ta yi aiki da shi. To wace hanya kenan kake ganin za a tilasta cewa wannan ƙudurin dokar sai a kai labari?
Ainihin na jin ba wata hanya, amma ka san sha'anin ƙasa ne irin namu, ba inda za a yi sai ta majalisan. Amma wayansu suna ganin za su iya sa abubuwa su shiga cikin majalisan ko ana so ko ba a so. Ina jin magana ne irin nasu, kuma kila saboda sun yi wa'yansu na baya. Amma duk abubuwan da suke yi ba wanda ya taɓa samun ƙalubala irin wannan. Ba su taɓa zuwa da wani wanda gwamnoni suka tashi baki ɗaya, sarakuna suka tashi baki ɗaya, arewacin Najeriya ba kudancin Najeriya ma akwai wanda suka ce ba su yarda da shi ba da sauransu. Ba taɓa samun irin wannan ba. To saboda haka ina ganin duk masu cewa ma ko muna so ko ba maso zai yiwu, ina ganin kuskure suke yi saboda ba su san menene ma yake faruwa ba. 'Yan majalisar da kansu waɗansu inda na maka bayanin nan, in na zauna na musu bayani sai su ce, "Ah, haka ne abin, ai ba su san haka yake ba." To kaga su kansu yanzu suke samun ilimin abin. To shi yasa nake cewa yawanci kuma ba kamar inda na fara nunar maka ba fa komi ne game da wannan doka da aka kai majalisa ba shi da kyau ba. A'a, akwai abubuwa da yawa masu kyau. Misali, akwai abin da ake kira multiple taxation. Shine multiple, wato ya fi hawa biyu: local government ta karɓi nata, state ta karɓi nata, federal ta karɓi nata, inland revenue ta karɓi nata, wane ne karɓi nata, shine ake kira multiple taxation. To ni tun da nake, Allah ya sa ni ne na girma a wurin da ake gina kamfanoni. Saboda haka tun da ni ilimina na gina kamfanoni ne, ba abin da sabon kamfani yake gudu kamar wannan irin dokan. Wannan ya zo ya ce yana nema, wancan ya zo yana nema, wancan ya zo yana haraji mai hawa da yawa. To kaga duk mai wannan yana kashe business, yana kashe kamfanoni. Saboda haka yana cikin wannan dokan, abu ne mai kyau.
An sa yanzu a wannan sabon dokar an tattara tsarin karɓar harajin Zuwa wuri ɗaya, ba za a caji kowace rukunin hukuma ko gwamnati ba za ta anshi haraji daga wuri ɗaya ba.
zuwa wuri ɗaya. Eh, to duka an ce kawai za a karɓi guda ɗaya, in aka karɓo shine za a rarraba ma kowa da kowa wanda ya dace a bashi. To kaga abu ne mai kyau. Na biyu, an ce duk kayan noma da za a shigo da su ba haraji kansu. To kaga duka masu aikin noma, don yanzu banda noman yawanci ba abin da mutane za su iya yi, ba manyan kamfanoni da mutane za su je su yi aiki. Gwamnati ba ta ɗaukan mutane aiki sosai. Saboda haka aikin noman shine. To an aka ce duka wani abu na noma, taki ne, menene menene, ba wannan haraji akan, kaga an rage wa mutane wahala. Ka gane? To akwai abubuwa irin wayannan ɗaɗɗaya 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 a cikin dokan da yake da kyau. So shi yasa ka ji dalilin da wai muka ce ba mu ce ma a kashe dokan ba, muka ce a dawo da shi saboda a zauna a duba abubuwan da suke da kyau, a buɗe su, a ce to ranka ya daɗe shugaban ƙasa, a je a yi wayannan sun dace. Wayanda kuma ake ganin akwai ɗan illa, ranka ya daɗe, a yi haƙuri a duba. Bari in gaya maka maganan Petroleum Industry Bill da aka yi. Kai ka sani, mu ne kwamiti ɗinmu da ake kira OGIC 2005-2006, lokacin Obasanjo yana mulki, ni ina managing director na African Petroleum. A lokacin muka fara ba da shawaran cewa a wargaza NNPC zuwa kamfanoni huɗu. Shine ake kira unbundling of the NNPC. Tun 2005-2006 muka yi. Aka zo aka yi Vision 2020 a shekarar 2009. Ina cikin committees da aka zaba. Muka sake emphasizing maganan jaddadawa na maganan NNPC a yi unbundling ɗinta. Ka gane? Aka zo aka yi PIB bill, ya shiga ya dawo, ya yi sama ya yi ƙasa a majalisar.
Hasali dai daga 2005 sanda aka yi shekara wajen 13 kafin a yi passing wannan bill ma ya fara ganin day night. To yanzu an zo da bill irin wannan, domin wannan bill ɗin da aka kai shi National Assembly irin wannan ne. Ko wata ɗaya bai yi da kyau ba, gidi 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 ana so a yi shi. To kaga dole zai ba mutane tsoro. Kaji don wannan shi ma irin wancan ne. To tunda kuma yana da irin wancan, to ai sai a yi haƙuri a bi shi a hankali. Wai mun ce a yi haƙuri ne fa a dawo da shi a duba, kamar inda aka yi ta yi na PIB bill ya gagara. To shine magana.
Amma na ga 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga yankin arewa maso gabacin Najeriya su sama da 40 sun yi matsayi cewa ba su tare da wannan ƙudurin. Akwai waɗansu ƙungiyoyi a 'yan majalisu daban-daban su ma sun nuna ba su tare da wannan dokar.
Da kyau kuwa.
To amma da shugaba Tinubu ya ce ya fi so a je a kai wannan batu a majalisa, shin akwai wanda ke ta zargin cewa kamar akwai wata azazza, akwai abun da ya san cewa zai iya samu wanda ku majalisar koli ta tattalin arzikin Najeriya kuke tsammanin ba zai yi ba? To wannan kuma ba shine karo na farko da ake zargin 'yan majalisa da ba da haɗin kai in an biya musu waɗansu bukatunsu su amince ba tare da sun yi dogon nazari ko an ba mutane haƙoƙinsu a ji basinsu ba. Wannan karan yana cikin abun da kila zai iya faruwa kenan, cewa ko da an fara tattauna wannan ƙudurin doka, ko da al'umma sun kada shi ba a yarda da shi ba, shugabancin majalisa da yake shugaba Bola Tinubu ake zargin ya naɗa su za su iya amincewa ko ta halin kaka, kamar yadda aka hana Sanata Ndume kalubalantar kawo wakilan da suka asasa wannan dokar a gaban majalisa.
To, kasan irin wannan maganganu idan lokaci irin wannan ya taso za ka yi ta samun abubuwa daban-daban. Ai na ce da kai akwai wani bawan Allah wanda ya kira ni, yana musu da ni cewa muna ɓata lokacinmu ne mu gwamnonin arewa za a yi. To saboda haka akwai wanda za su iya tsammanin haka. Amma kamar inda na ce da kai, ba a taɓa samun wani abu da ya samu ƙalubala irin wannan ba. Mu gwamnonin arewa ba mu taɓa fitowa haka gaba ɗayanmu, kuma gaba ɗayanmu ba wani maganan APC ko PDP ko NNPP ko ma wane ne. Gaba ɗayan mu fito bakinmu ɗaya. Sarakunanmu duk suna wajen guda 19, daga shi kanshi a sultan zuwa kowane jiha sarki mai daraja ta farko wanda shine shugaban wannan jiha, duk suna nan. Muka zauna muka yi wannan magana tare. To da wuya ka ga dukanmu haka mun fito mun ce ba mu son abu. Mu 19 ne fa daga cikin jihohi 36. Sannan a ce wani 'yan majalisa sun bi ta bayan gida sun je sun yi wannan abu. Ni ina ganin waɗansu 'yan majalisar sun yi ne cikin rashin sani, kamar inda suke gaya mana yanzu. To kuma abin ya zo za su abin nan ba kuma wai za su kashe bil ɗin ba. A'a, ba mu ce a kashe ba. A dawo da shi a duba abubuwan da suka dace mai yi ne a yi shi. Abin da nake ta gaya wa mutane kenan. Ba mu ce wannan bil gaba ɗaya komi da komi nashi ya mutu ba. A'a. Abubuwa masu kyau a ciki a yi shi. To ni ban taba ganin ma wani jaraba irin wannan ba. Wani da ta sai ya ce da kai shi in ba ku sani ba ku arewa saddan kuma ake yi yana to idan dan mu ne mun ce ku yi haƙuri ku janye ku fahimtar da mu mu ma fahimce shi tukuna. In mun fahimta muka ga yana da kyau sai mu ce to ku yi haƙuri mun yi kuskure ku dawo da shi. To gaba ɗaya ba ku so gidi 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 kuna so lallai sai kun yi shi. To an taɓa zaman duniya haka?
Yanzu ya za a yi da 'yan majalisar da aka lura cewar sun bijirewa matsayin da ku shugabannin jihohi da malaman addini da sarakunan gargajiya sun yi cewar abu zai cutar da al'umma, amma a wayi gari wakilin ku dan majalisa ya je shi ba da haɗin kai a yi wannan abu?
To babu shakka na yi ta ganin sharhi iri-iri da aka yi ta yi a social media. Amma ka san mu 'yan majalisa 'yan uwanmu ne, 'yan siyasa ne, kuma yawancinsu jam'iyyarmu ɗaya da su. Ba mutane ne wanda za mu zo mu ce ai in wane ya kaza za a mishi kaza, ai in wane ya kaza. To ba zan zama ina cikin wayannan mutanen da suke haka ba. Sai dai ina daga cikin wayanda za su yi ta ce musu wayanda da ba su fahimta ba irin jawabin da muka yi ta yi a cikin 'yan kwanakin nan yanzu sun fahimta. Wayanda da suka ba da kai suka yarda da wannan abu, yanzu mun yi wannan jawabi ya kamata su fahimta su ma su janye daga wannan.
Ka gane? To amma idan mutum duk da haka ba za ka rasa guda biyu ko uku, ɗaya haka yaran ɗaya wanda su za su ce su sun ƙi gaba ɗaya. To wanda ya ce fa ya ƙi, to ya nuna ya ƙi ma wurin da ya fito kenan. Mutanen da suka zaɓe ka, ka ƙi ma sauraron su kenan. To wannan kuma su mutanen da suka zaɓe su sa san inda za su yi da su.
A yanzu muna jin labarin cewa yana yiwuwa tun da Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya ta fito fili ta ce ta jingine ci gaba ko yin muhawara akan wannan ƙudurin dokar sai wani lokaci nan gaba. An fara samun kafar angulu kenan akan nasarar wannan ƙudurin. Akwai yiwuwar cewa fadar gwamnati in ma bata janye shi ba, to ba dai zai kai labari ba. In ta janye kuma, wasu na ganin cewa ai kama abun kunya ne kenan ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, domin bisa ga tarihi shugaban Najeriya kamar ƙananan alloli ne, su ba sa kuskure, ba a kada su, duk abun da suke so sai dai a yi, za a karya ko inda ba gaba. Kana ji a wannan yanayin za a samu irin haka, ko a'a, shi Tinubu dan demokuraɗiyya ne fiye da sauran shugabannin baya, ba zai yarda a kai wannan yanayin ba?
To kamar inda na faɗi na farko, ni dai sani na gashi ina kamar inda na ce ina managing director a Lagos, yana gwamna, kuma mutum ne wanda na san shi tun wajejen 2001, shekaran 2001 zuwa 2002 muka saba da shi. Na kuma san shi a lokacin mutum ne mai sauraron abubuwan da suka faru. Na kuma san shi mutum ne da ya san shi dan adam ne, zai iya kuskure, zai iya faɗin wani abu da ba haka ba, don haka a zo a gyara. Amma ina son yi wani gyara: ba kowane shugaba ne duk abin da ya kai sai ya yi ba. Ba shugaban da ya kai abu zuwa majalisa kuma yana son wannan abin kamar inda Obasanjo ya kai third term, aka je kuma aka rushe ta, aka dawo da ita. Ka gane? To saboda haka kuma ka san shi Obasanjo soja ne. To idan shi zai ga wani abu an kai an rushe ta kuma ya haƙura dole, ka gane? To don haka ba wani wanda zai ce shi wannan dan demokradiyya wanda ya saba maganan irin wannan abu, shi kanshi kuma sanata ne da ya san cewa power din shi a sanata yana da matsayi ba unlimited ba ne. To saboda haka ni ina jin ba abin kunya ba ne ko kaɗan. Amma ina jin maimakon a bar abin sai ya je can majalisa sannan a rushe shi, da gara da farko kawai shi shugaba ya ce ya janye shi. To hakan ya fi mutunci, ya fi kyautatawa, ya fi kuma girmamawa. Kaga in yi haka ya girmama majalisan economy NEC, ya girmama NEC, ya girmama mataimakin shi a Sanato Kashim Shettima, ya girmama gwamnonin Arewa, ya girmama sarakunan Arewa, ya girmama malamanmu na Arewa, ya girmama duk wani wanda ya ce yana da damuwa da wannan abu, ya girmama shi in yayi haka. Amma idan aka bari sai abin ya je ne tukuna sannan ya faɗi ya rushe, to an ɗan samu damuwa. Ni nawa shawaran kenan.
Yanzu wani mataki ku gwamnoni za ku ɗauka wurin jawo hankalin al'ummar ku su fahimci illolin, ba wai a tsaya akan majalisa ba kawai, domin shi ɗan majalisa ko bisa ga tsari na doka kamata shi ma ya tuntuɓi waɗanda yake wakilta, domin aiko shi aka yi?
To ai shine, Haji Faruk, ai shine abin da ka ga na zo wannan gidan talabijin. Na riga na san yanzu lokacin da ka buɗe ka faɗi Kano ne, Katsina ne, ko ina kuna da a wurin watsa wannan irin labarai. To shi yasa na ɗauka, na ga kuma yansu daga cikin 'yan uwana sun yi. Shi ƙanina gwamnan Borno, shi ma ya yi a BBC inda ya zaga ko ina. Ni kaina da farko. To waɗannan abubuwan da za mu yi ta yi kenan. Kuma duk lokacin da muka zauna da jama'a, ni duk lokacin da na zauna da jama'a wurin wani taro, nakan fahimtar da su wannan ba yaƙi ba ne tsakanin kudancin Arewa, kudancin Nigeria da arewacin Nigeria. Ba yaƙi ba ne, ba kuma faɗa muke da juna ba. A'a, doka ne aka zo da shi wanda muna ganin yana da illa, muna so a dawo da dokan nan mu sake dubawa. So ina ƙoƙarin ko da yaushe faɗakar da mutane su fahimci cewa a'a, wannan abu ba inda 'yan social media suke turawa, wannan abu ne wanda kowa da kowa a duniya a cikin ƙasanmu na Nigeria yake yi, yake biya. Kaji so inda abin yake kenan.
Bayan wannan damuwar ta dokar sabon tsarin haraji, Akwai wasu abubuwa da suka faru a cikin Najeriya wanda ake fatar a ga gwamnoni sun ɗauki irin wannan matakin da suka ɗauka na jajircewa na kyamatar abun, kamar janye tattalin mai tallafi na man fetur da kuma ƙarin farashin wutar lantarki wanda shi ma janye tallafi ne. Me yasa ba a ga kun jajirce kun kyamaci abun ba, domin shi ma babban lahani ne kwatankwacin wannan ƙuduri na dokar haraji?
To, shi yana da wannan, suna da dalilai guda biyu, su ba su bukatan doka. Idan ka tuna ranar da za a rantsar da shugaban ƙasa, ranar ya hau ranar wurin rantsuwa ya ce ya janye maganan mai, ya janye kaza tallafi, ka gane ko? To, saboda haka wannan da wuya a lokacin ku taso gaba ɗaya ku sake ce mishi ba mu yadda ba, ba haka ba ne ba, din an riga an ya riga zama doka. So baya bukatan sai ya tafi majalisan ƙasa sannan ya yi wannan. To, shi yasa kake ganin ba a yi irin wannan hayaniyan ba. To, amma yanzu dalilin da ake wayannan hayaniya, wayanda ya kamata kila su yi hayaniya a wayannan lokacin wanda kuma sun saba yi tun da, su ne 'yan ƙodago, Labour. Domin a lokacin da again muke aiki a AP, Wale Tinubu yana Oando, Shina Titus yana National, mu dai 'yan Najeriya wajen mu huɗu lokacin. Sannan akwai Ajimobi, yawa, shi kuma yana Conoil da sauransu lokacin da muke wannan abubuwan. So a lokacin idan aka ce za a ƙara kuɗin mai kaɗan, Oshiomhole sai tafi faɗa, sai a hau rigima. To, lokacin ma da mu ake rigiman, kaji, a yi ta rigima, a yi sama, a yi ƙasa, a yi menene, ƙarshe a zo a ƙara. To, lokacin Labour su ne masu wannan faɗan. Kasa akwai faɗa na Labour daban, akwai faɗa na gwamnati daban. Wani zai iya ce da kai, ai saboda dalilin da yasa gwamnoni ba su yi magana ba lokacin, ai saboda kuɗin da za a samu za a raba ne jihohi kowa su samu, kamar yanzu inda kowane jiha za su abin nan. Kuskure ne in mutum ya faɗi haka. Ai shi ne nake faɗi dalilan kenan. Na farko, gwamnoni ba za su iya fitowa a lokacin nan da nan bayan ya yi alkawari cewa dama zai janye wannan, kuma muka mishi kamfen, kuma ya ci zaɓen shi, kuma ya ci zaɓen shi, sannan din ya zo ya yi, mu ce kuma za mu yi faɗa da shi lokacin. Kaga ba mu kyautata ba. Gara gara ma opposition, to su kansu opposition nasu candidate din su ma sun ce za su janye. To kaga su ma shi yasa ba su iya magana ba. To kaga abin da ya faru kenan a wayannan lokacin.
To da yake kana cikin ƙwararru da suka san maganar haraji ko suka ɗanɗana haraji, shin ai ko a Lagos an san tarihin Bola Ahmed Tinubu shine na haraji ne, da haraji ya gina Lagos har yake ake alfahari da Lagos. Yanzu a ƙasar Najeriya kusan abun da ya zo kenan, kusan ko ina za a ga haraji, haraji, haraji na ta ƙara bunƙasa. Amma tun da Najeriya ba Lagos ba ce, a Najeriya mata yau ta arewa talauci ya yi katutu saboda matsalar tsaro da rashin ayyukan yi da rashin noma da dai sauran matsaloli barkatai. Shi idan aka aiwatar da haraji rukunai daban-daban irin wanda ya fara gabatar a gwamnatinsa, ai za a kawo damuwa. Ya kama a ce kamar gwamnoni a nan ma kun shigo domin ku wani matsayi a kan shi ko?
To ina jin aikin kuma da muke yi din kenan yanzu. Ai ka san yanzu da muka ce a VAT ɗin nan idan aka ɗauke shi daga 7.5% zuwa 10% zai ɗan kawo ma mutane damuwa. To ai kaga mu ma mun fara nuna cewa harajin yana da damuwa, yana da illa. Ka gane? So amma illa na biyu da zai gyara kamfanoni kuma zai kawo ci gaba, ya kawo kuma kawo wuraren da za a samu ayyuka, inda ya ce haraji da zai zama mutane da yawa kowa zai zo yana neman haraji na ɗori ɗori ɗori. To kaga wannan in aka yi zai kyau. To shi yasa na ce maka akwai waɗansu abubuwan masu kyau ne, akwai kuma waɗansu marasa kyau ne, duka yana cikin wannan doka.
Irin waɗannan ƙudurori na haraji yana zama sanadin samun kuɗaɗe. Shin a jihohi me yasa ba a ga gwamnoni suna fitowa da tsare-tsaren da za su kai haraji, su samu haraji domin su raya jihohinsu, domin su rage dogaro a gwamnatin tarayyar Najeriya?
To shine za ka samu wannan abubuwa biyu ne. Kamar mu gaskiya mun samu hanyoyi da muka ƙara mu a jihar Nasarawa. Mu lokacin da muka zo jihar Nasarawa a shekarar 2019, abin da aka tara a shekara gaba ɗaya biliyan 7. Yau Nasarawa a shekarar nan na 2024 za a tara fiye da biliyan 30. Ka gani? To kaga an samu ci gaba a wajen. To amma ta ina ne? Na biyu shine, ta ina ne wa'annan harajin za su zo? Dalilin da na ce maka mu jihar Nasarawa mun samu nasarar wannan shine, kaga ba mu da damuwa sosai na mutane su je su yi noma. Manomanmu suna iya tafiya su yi noma, ba mu da maganar security a damuwan wannan. Mutanenmu suna tafiya su yi aikin ma'adinai, ba mu da damuwa sosai na security na wannan. Yawancin mu security damuwanmu da muke da shi a jihar Nasarawa na rashin tsaro shine inda ake kidnapping ɗin mutane. Shi ɗin ma muna nan muna ƙoƙari muna bin inda za mu warware su. To kaga ba kowane jiha ne a arewa take da irin wannan sa'an da mu muke da shi muka yi ba. To shi yasa idan ka duba sai ka ga waɗansu jihohin suna so su yi, to amma mutumin da dama yana cikin damuwa yanzu na abincin ma da zai ci, ba za ka je ka ce za ka ƙara mishi haraji ba. In ka ƙara mishi haraji, ka kashe shi. Don yanzu ma baya iya cin abinci sau uku a rana. To ka je ka ce mishi kuma ya yi haraji, to kaga ka ƙara mishi damuwa. To irin damuwan da muke faɗi kenan. Shi yasa kamar ni ina magana, ba na magana wai don jihar Nasarawa ne kawai, a'a, ina magana ne arewacin Najeriya da muka samu damuwa, da kuma waɗansu jihohi da dama wayanda ma ba arewan suke ba, amma su ma suna da irin wannan a fitinan idan aka zo musu da shi. Kaji, domin ba zan yi in zan cewa din again na sake yin magana da wani da ya kira ni, amma kai Nasarawa ina ruwanka? Eh, mene? Ni dan arewacin Najeriya ne, ina daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya. Don haka damuwan da ake da shi a arewa, damuwan Borno damuwa na ne, damuwan Yobe damuwa na ne, damuwan Sokoto, damuwan Katsina, damuwan Zamfara damuwa na ne. Ka gane? To shine abubuwan da za mu duba, saboda muna magana ne da baki ɗaya.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata Shakalo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. A madadin gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, da ya ziyarce mu muka yi wannan tsokaci na kusan awa ɗaya. Umar Faruk Musa ne a madadin sauran abokanan aiki ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.